Mace wacce take musulma, ya kamata a ce duk lokacin da za ki yi ado, to adon nan ya kasance ya siffantu da tarbiyyanki ta addinin Musulunci, ya siffantu da koyarwa irin ta addinin Musulunci, ya siffantu da umarnin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi miki. Sannan kuma kin ga hakan yana nuna tsananin tsoron Allahnki da kuma biyayyarki a gare sa. Ya kamata a ce duk lokacin da za ki yi ado, to wannan adon ya kasance iri ɗaya ne. Gidan biki za ki, gidan suna ne, makaranta ce, yawon shaƙatawa ne, ya kasance wannan hijabin shine abin adonki wanda ya fi komai muhimmanci a tare da ke. Domin duk sunansu abu ɗaya, na fito daga gida zuwa wani waje. To kin ga idan kika siffantu da kamala mai kyau, kika ɗabi'antu da tsoron Allah, sai adon ya ƙara miki kyau. Ga hijabi, sannan kuma ga tsoron Allah, sannan kuma ga shi kin yi abin da Allah ya umarce ki, kin ga Allah ya so ki, sannan kuma sauran mutane na ƙwarai ma su so ki. Sannan ya kare ki daga dukkan abin da ya kasance cutarwa ne a gare ki, saboda duk wani namijin banza ba zai doshe ki ba, za ki kasance mai kwarjini da ba shi tsoro, saboda kin yi abin da ya dace.